Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Baffa ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar a Najeriya tuni gawar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ta nufi mahaifarsa Daura, inda za a yi jana'izarsa nan gaba a yau. Kai tsaye za mu je Daurar don jin halin da ake ciki. A jamhuriyar Nijar mahukunta ne suka ja hankalin jama'a da suke yayi zama a cikin gidaje marasa kwari musamman a lokacin damuna.
Mutane su yi nisantar da gidaje wanda in kan dai ba su da kwari lokacin damana, a yi nisantar da su.
An gano yadda gwamnatin Birtaniya ta shirya wani yanki don tsugunar da 'yan Afghanistan da ke tsoron hukuncin Taliban. Kusan fararen hula 250 aka rawaito an kashe a jihar Kordofan da ke arewacin Sudan a wani abu da masu fafutuka suka kira tsararren kisan kiyashi da mayaƙan RSF suka aikata. To akwai ƙarin wasu rahotanni duk a cikin shirin, amma kafin nan sai Zulaiha Abubakar ta karanto mana labaran duniya.
An gano yadda gwamnatin Birtaniya ta shirya wani sansani don tsugunar da 'yan Afghanistan da ke tsoron hukuncin Taliban. Wani jami'in tsaron Birtaniya ya fidda bayanan kusan mutane 20,000 da suka yi aiki da sojojin ƙasa da ƙasa a Afghanistan bisa kuskure a intanet shekaru 3 da suka gabata. Gwamnati ta nemi afuwa, sannan ta bayyana cewar tana kashe sama da dala biliyan 1 wajen taimakawa 'yan Afghanistan su koma Birtaniya. A yanzu an ɗage hukuncin kotu da ya hana fidda rahoton shirin sake tsugunar da mutanen. Shugaba Trump ya shaidawa BBC cewar bai ji daɗin abin da shugaba Putin ya yi ba, amma duk da haka bai gama da shi ba. Da aka tambaye shi ko ya amince da shugaban na Rasha, Mr. Trump ya ɗan jinkirta, sannan ya ce kusan bai yarda da kowa ba. Game da ƙungiyar tsaro ta NATO kuwa, Mr. Trump ya ce yana shakkun ɗorewar ƙawancen ƙungiyar. Shugaban Amurka ya ce bai cika son tuna harbin da aka yi masa yayin da yake yaƙin neman zaɓe ba.
Donald Trump thought he was close to getting a deal, to getting Vladimir Putin.
Wakilin BBC ya ce Donald Trump ya yi tunanin an kusa cimma matsaya, ya kusa samu Mr. Putin ya amince da yarjejeniyar sulhu ko tsagaita wuta, amma hakan bai faru ba. Mataimakin ministan harkokin wajen Rasha ya ce ba za su amince da wa'adi ba bayan shugaba Trump ya baiwa Moscow kwanaki 50 da kawo ƙarshen yaƙi da Ukraine ko ta fuskanci haraji mai tsauri. Sergei Ryabkov ya ce za su ci gaba da kai farmaki idan ba a bayar musu da martani cikin diflomasiya ba. A ranar Litinin Mr. Trump ya sanar gwamnatinsa za ta fara sayarwa da Ukraine makamai waɗanda ƙasashe mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO za su biya. Kakakin fadar Kremlin ya ce matakin alama ce ga Kiev ta ci gaba da yaƙi. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewar an samu ƙarin munanan hare-hare a kan Falasɗinawa daga 'yan kama-guri zauna da dakarun Isra'ila a gaɓar yamma da kogin Jordan. Gargaɗin daga hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ya biyo bayan kashe wani Bafalasɗine ɗan Amurka da 'yan kama-guri zauna suka yi ranar Juma'a bayan sun lakaɗa masa duka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa 964 dakarun Isra'ila tare da 'yan kama guri zaunan suka kashe tun daga lokacin da aka fara yaƙi a Gaza ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Masu rajin kare haƙƙin 'yan adam a Sudan sun ce kusan fararen hula 250 dakarun RSF suka kashe yayin hare-haren da suka kai wa akalla ƙauyuka shida a arewacin jihar Kordofan. Ƙungiyar lauyoyi ta tattara bayanan cin zarafin da ɓangarorin da ke yakar juna suka tafka a lokacin yaƙi. Ta kuma ƙara da cewa a ranar Asabar dakarun na RSF sun kai farmaki ƙauyukan da ke kusa da birnin Bara, inda suka lalata gidaje tare da sace kayayyaki.
Sama da mutane 200 da lamarin ya ritsa da su aka binne a wani kabari. A ranar Lahadi, gamayyar ƙungiyoyin wato lauyoyi da suke kare haƙƙin 'yan adam sun ce an kashe fararen hula 46 a birnin Algarra. Lauyoyi sun buƙaci a gudanar da bincike game da kisan kiyashin. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.